Ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha namu na Salinga Pi Network, inda muke tattauna abin da ya shafi ainihin harkar cryptocurrency da ainihin makamantansu. To kamar yadda aka sani ne, abubuwa suna ta kankama a duniyance, a zahirance, a bayyanance, kuma a zamanance, saboda yanzu ana tunanin duniya ta kusa zama wata duniya ne inda ba za a dinga amfani da takardar naira ba, ko takardar dala, ko takardar euro, ko takardar, ma'ana dai fiat money a duniya. To amma waɗansu kuma ƙasashe har yanzu suna ta mamaki kuma suna ta baba ko kuma ba su yadda ba ne dangane da wannan lamari. To ban sani ba, hakan yasa za mu ɗan tattauna dangane da wannan lamari akan yaya ake ganin makoman duniya nan gaba za a zama ana amfani ne kawai da electronics money, wato nambobi ne kaɗai za su ainihin wakilci kuɗi. In muka duba tarihin kuɗi tun da ai ba takardu ake amfani da su ba, har aka zo yanzu ana amfani da takardun kuɗi. Yanzu za mu tattauna ne da wa'insu da za mu iya cewa masana ne akan wannan haraka. Bari mu leƙa ƙasar Zaria inda za mu tattauna da Adamu Jaja, wanda yake masani ne a harkan cryptocurrency da ainihin makamantansu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salinga, barka da rana.
Malam Adamu Jaja, kana lafiya?
Wallahi lafiya lau, ya ƙoƙari, ya aiki?
To lafiya lau, muna tattaunawa ne kai tsaye dangane da batu na ainihin cashless. In muka ɗauki ƙasar China, wanda idan muka duba tuntuni sun riga sun yi nisa, ba sa ansa ainihin takardar kuɗaɗe. Ko me kaje sai dai kai amfani da wayarka ainihin ka biya duk abin da ka saya ko wani ciniki ko ma menene. Me za ka ce dangane da abubuwan da ke faruwa a ƙasashenmu na Afirka, musamman Najeriya, wanda yake har yanzu muna ganin kamar kan wa'yansu bai waye ba akan cewa a duniya fa an dushi inda za a daina amfani da takardun kuɗi? Me za ka ce?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko dai godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Wanda shi Allah subhanahu ta'ala shine zamani. Kuma shine yake canza zamani.
Haka.
Kuma ita zamani idan ta zo da abu, kowaye kai ka ce ba za ka ba abun nan ba, to fa za ka sha mamaki.
Za a yi baka.
Domin za a gudu a baka a inda kake. Kuma cash ko an baka inda kake din yana da matuƙar wahala ka samu wani wani ya ji tausayin ka ya ce wani ai bari ka taho mu tafi da kai. In an maka nisa an riga an tafi.
Gaskiya ne.
So abin da yake faruwa a gurguje shine tun daga shekara 150 zuwa yanzu, duk abin da ka sani a duniyance, a zamanance, to ya canza. Kuɗi ne kaɗai turawa Allah bai ba su ikon damar su mai da shi su mai da shi wato wani nau'i ba na takarda da dinari da azurfa ba sai a wannan shekaran, ko kuma in ce daga ɗan shekarun shekara 3 zuwa yanzu.
Haka.
So don haka ma'ana ko lokacin da bitcoins ya fito a shekara 2009, za ka tarar da ai a kusan 99% kusan duka dai da takardu ake amfani. So amma dai wannan daga wannan zuwa daga 2019 ɗin nan, wato zuwa 2022, wato lokacin corona, to za ka tarar da cewa a daidai wannan lokacin Allah ya ba su ikon wato mai ƙoƙarin mayar da wato kuɗin takarda wanda shekara 100 aka gaza cin nasarar yin haka. Wato a mai da shi wato ya zama kuɗi na lambobi.
Haka.
Kuma sun yi iyakan bakin ƙoƙarin su tunda suka gane cewa ai ma already mutane sun riga sun yarda da namba a matsayin kuɗi. Domin Salinga, ko kuɗi na ko kuɗinka na banki ko nawa na banki, za ga na ce Salinga, kamar yadda ka kira yanzu ina Zaria, da Allah turo mu account number ka, sai ka turo mun.
Haka.
In an tashi kawai zai tura maka kuɗi. In na ga account number ka, na san wannan sunan shi account number.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka kuɗi account ɗinka, ka san wannan sunan shi lambobi amma na kuɗi. So don haka a ƙarƙashin haka sai suka ga to ai wannan ilimi na wato blockchain technology da aka kirkiro, wato kimiyyan blockchain technology, to hanya ne mafi sauƙi wanda za a sauƙaƙe wato hada-hada na kuɗi na lambobi a duniya, kuma ya zama da ba kowanne 'yanci riƙe kuɗin shi da kanshi. To don haka shi yasa aka fito da wa'innan mining ta waya kamar irin su Pi Network da su Satoshi da Sidra da su Star Network da sauran wanda muke yi. To shi yasa muke ta ƙoƙarin wayar ma wato da al'ummar mu, a musamman Hausawa ta duniya gaba ɗaya, cewa to mu da ma Hausawa muna da matsala, yawanci in sababbin abu ya zo akan ban mu a baya. To shi yasa muka ce to wannan karan in Allah ya yarda za a gan mu a gaba ne ba a bayan ba.
Wa'yansu daga cikin manazarta, Adamu Jaja, suna ganin a Najeriyance gwamnati ta ƙi buga ainihin yalwatattun sababbin kuɗi ne saboda ana so duk kuɗaɗe su koma banki. Idan kuɗin ya yi ƙaranci a hannun mutane, to kaga dole sai a koma ana amfani da nan kuɗi na nambobi.
Eh, haka ne. Ai wato Salanga, in ka duba ita fa gwamnatin nan da kake gani, wato kamar yanzu wani lakta da nake ka kira ni akai na dakatar. Ina faɗin cewa duk wani sharrin gwamnati, ma'ana duk rashin kirkin gwamnati, za ka tarar da wani abin da ta yi na kirki. Haka kuma duk abin kirkin da gwamnati ta yi, za ka tarar da akwai wani abin da ta yi na rashin kirki. To da mutanenmu za su dinga kallon gwamnati akan wannan marhala, to da sai a zauna lafiya. To don haka wannan mu da muke cikin wannan mataki ko kuma muka san inda duniya ta dosa, wannan gwamnatin abin da ta yi na ƙoƙarin fito da e naira, to ina tabbatar maka ba za a gane abin da ta yi ba na alheri ne sai nan gaba. Dalili saboda ba don wannan ƙoƙarin da aka yi ba, to za a wayi gari duk wata ƙasa wanda ba ta rungumi wato a digital cashless policy ɗin nan ba, wato amfani da lambobi a mazaunin kuɗi, za a tafi a barta a baya, kuma tabbas tattalin arzikinta zai karye kurmus. To don haka wannan abin da gwamnati ta yi, kawai mu abin da muke kallo, ita gwamnati inda ta yi ɗan kuskure kaɗan, rashin samo masana wanda suka san ilimi na cryptocurrency abu lungu-lungu, a gaya musu ga yadda za a yi, ga yadda za a tafiyar da abin, da yanzu duk duniya Najeriya ba inda ba karɓi naira ba. To amma dole kawai wato nan ne kawai suka yi kuskure mu a matsayinmu na masana a ɓangaren. Amma kirkiro kuɗin da amfani da kuɗin ba kuskure ba ne, saboda bayan da za a yi, kamar da nake gaya maka, whether to be updated or outdated. Ko dai in abu ya zo ka rungume shi, ko kuma a tafi a baka a baya.
Wannan gaskiya ne.
To hoɓɓasan da gwamnati ta yi ce sauri ta rungumi abin, to gaskiya ta yi iyakan bakin ƙoƙari. Amma hanyar da aka bi a wayar ma da 'yan ƙasa kai su gane ina ne aka dosa, to shine aka samu matsala a channel ɗin.
Baka ganin wani lokaci kamar misalin wannan gwamnatin ana zarginta da cewa tana yin abubuwa amma ba ta bibiya ta gani an yi ko ba a yi ba?
Eh, to wannan zai iya zamana cewa a kasan dama haka abin yake. A shi yasa Bature ya kira abin da ake cewa supervision ko?
Haka.
Kaga Bature yana iya kan bakin ƙoƙarin shi wajen a yi aiki da kyau. Kuma da wajen riƙon amana. So amma duk da haka bai yadda in ya baka aiki ya bar shi kara zube ba, a'a, sai ya sa maka kuma supervisor.
Ya sa ido akan abin da ake yi.
Sa ido akan abin da ake bibiya. To tsakani ga Allah kusan 'yan ƙasa suna ganin cewa yana ɗaya daga cikin matsalan da ake ɗan samu a wannan gwamnati. Rashin bibiya daki-daki akan abubuwan da ta sa a yi. Shi yasa kila ake ɗan samun matsaloli kiya and ɗaya akan wasu abubuwa da take bayarwa, ko aiki ya mata yawa ne ko yaya ne, to ba a sani ba.
Na'am. To Alhaji Adamu Jaja, mun gode ƙwarai da gaske, duk da mun ce minti 5 amma gashi mun kai minti 8. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To abun sa daga Allah ya tabbatar da
To kuma a yi haƙuri, na tsaye da kai a lecture da kake da Allah gabatar, a yi mana afuwa.
Ba komi sa daga wara godiya.
To madalla, mun gode gare da gaske. To madalla. A da mujaja kenan daga nan a ƙasar Zaria, wanda ke masani ne wannan a harkar crypto da ainihin makamantansu, inda ya jawo hankali da kuma ba da shawarwari, musamman ma ga ita ainihin gwamnati, idan ta sa a yi abu to a tabbatar an yi wannan abu. A idan muka duba ƙasar China da muke ba da misali, a kamar wannan bidiyo da kuke iya gani yana nuna mana ne cewa a su fa a yanzu a can ƙasar China ba sa amfani da takardar kuɗi. Duk wani abin da za su yi ko za su saya ko za su yi wani abu ne da ya shafi dangantaka na kuɗi, to suna amfani ne da harka ta waya. Sai dai ka kara kamar da kuka gani, wannan ta kara ne kawai a jikin ainihin wani na'ura bulum, an cire mata ainihin kuɗi, an biya wanda aka sai kaya. Ko da karas ne wannan, ko da taliya ce wannan zaka siya, kai kowa kuɗin mota ne haka zaka biya taxi daga nan zuwa can ko keke napep, to akwai na'urar da yake a jikin wannan keke napep ɗin ko kuma wannan akwatin karas ɗin ko kuma wannan gurin taliyar, inda za ka duba ka ga daidai kuɗin abin da ka saya, ka rubuta kuɗin kawai ka kara, shikenan zaka ji alamu na alert ya fita daga wayarka ya shiga kuma ainihin wayar wanda ka saya wannan kayayyaki. To muna fata kamar da ko gani, su kansu fa mutane ne, ni da muke da idanuwa guda biyu, su ma suna da idanuwa guda biyu, ƙafafuwar mu guda biyu ne haka, su ma ƙafafuwan su guda, hannayen mu haka, komi namu kawai kala za mu iya cewa na jinsi ne na ainihin fata shi ne bambanta, amma dukkan su ƴan adam ma ƴan adam ne, daga guri ɗaya muka fito. To amma sai kai mamaki, musamman ma a nan Najeriya muka yi mutum cewa mu wallahi tallahi tallahi mu za a cuce mu ne. Wannan wani irin tunani ne wannan? Saboda ɗan uwa, kullum ka dinga zama kenan babu ci gaba. Ka ɗauko mana tarihin kakanninka a irin wannan hali da kake ciki ne su ma suka zauna. A'a, an ci gaba. In ka ce za ka koma lalle sai abin da kakanninka suka yi, sorry, an barka a baya, kamar yadda Jaja ya faɗa, ya ce an riga an gudu an barka. To da Allah muna fata duk abubuwan da kuka ga gwamnati ta kawo, musamman ma na maganar e-naira ɗin nan, wallahi kai ƙoƙari kai da e-naira ɗin nan, musamman ma ku ma'aikatan gwamnati, wallahi da ku nake yi. Da zaran gwamnati ta ce albashin ku na wata kaza zai shigo ta e-naira ne, nan zaka ga rawar jiki. Da Allah ranar mun ji kana magana a Salinga TV, da Allah ko za it's late. Yanzu nan kana ji, shiga Play Store ɗinka ko kuma samu ɗanka wanda ya iya harkar kai, na ji ana magana, zo ka samu wannan e-naira wallet ɗin nan, sashi ya zauna a wayarka, dama kana da shi, da zarar lokaci ya yi shi kenan sai ka fara aiki da shi. Wanda ke kuma shi ba kamar banki ba ne a dinga cajin ku wasu muhimman kuɗi da wasu awa. Duk wannan sauƙi ne ake kawo mana. Saboda haka muna kira ga al'umma, don Allah mu yi ƙoƙari mu zamanantar da kanmu, mu yi tafiya da zamani. Mu yi tafiya da zamani shine daidai. Da akwai wannan na'urar da zaka kalli yanzu, kaga wannan program da ke yi yanzu ne, ina gamawa ina turawa, wanda yake China kai tsaye zai kalle ni, wanda yake America zai kalle ni, wanda yake kaza zai kalle ni, wanda yake ƙauyen kaza, kai wanda yake ƙarƙashin ƙasar ruwa in dai akwai network wurin zai gani, wanda yake can sararin samaniya zai gani. Da akwai wannan ci gaban ne? Babu. So muna kira ga musamman ma matasa 'yan harkar masu mining ɗin ko masu mining ɗin Pi, masu mining ɗin Sidra. Wato na shiga wani group, na ji wani yana kasafi, ana ta shari akan abin da Adamsi, wani daga cikin pioneers ne, yake cewa shi ba zai ɗauki kuɗin shi ya adana ba, a'a, shi zai yi kasafi ne saboda bai san yaushe zai koma ga Ubangiji subhanahu wataala. Wannan kuma ra'ayinsa ne, duk da na ji ana ta kucece kucece ce kuce akan maganganunsa, har ya fara samun maƙuri'u masu ainihin bibiyar shi. Well, ni abin da nake cewa shine, tun da dai yanzu ba a riga an kyankyashe ba a ga ainihin yawan kajin da aka kyankyashe, kowa ya bar niyyarsa a zuciyarsa har illa lokacin da Allah ya tabbatar da wannan abu, to shi kenan ka fito da mai tanka a fili. A dai ci gaba da addu'a, ana mani, ana ainihin yin abubuwa, wato a kudurta abubuwa a rai wanda ake ganin zai kai ka gaci kuma zai taimaki al'umma. Ina ganin wannan shine, amma kowa ya koyi niyyar shi, in lokacin ya bayyana shi, in na nufi lokacin yayi ka bayyana a ainihin niyyarka, in Allah ya so ya da fata Allah shi taimake mu. A madadin masu kallon mu a wannan channel namu, musamman ma masu yi mana comment daga ainihin ko ina, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna roƙo a riƙa following ɗin ainihin page ɗinmu na Facebook na Salinga, da kuma ainihin sharing da liking da commenting, yana taimaka mana wurin ƙara bunƙasa ainihin channels ɗinmu. Muna godiya ƙwarai.
Money with your phone. You would never see that in the US.
All you have to do is scan that code to transfer money.
Shanghai got to a point They don't use cash ever.
Can you show me your wallet?
Nothing.
So there's no cash in Shanghai.
I mean, as long as you have a battery in your cell phone, you can pay everything with Alipay or WeChat Pay, so you don't need cash in Shanghai.
No one uses cash here.
Yeah. Like here, if you want to order something, scan the code.
You have to
Okay, you can just scan here, and it's on your cell phone, and you can order in your cell phone.
Oh, so you just scan this?
Yes.
And then you order everything through the app and pay.
Yeah, and they'll pay from here.
Every place?
Yeah, every place.
This is a small store. It's like not very big.
Yeah, everywhere you can pay with this.
Everywhere. No one uses cash anymore.
Yeah.
You paid?
Yeah.
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya.